بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 26 ga watan Rabi'u Sani, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shekara 1439, wanda ya zo daidai da 14 ga watan ɗaya ta miladiyya 2018, muke ci gaba da wannan karatu na hadisi a wannan masallaci mai tarin albarka na wannan littafi mai ɗimbin albarka ga malami mai girman albarka, shine Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa rahma. Yau za mu tashi babi na 20, shine babu i'adatul junubi salata wa ghuslihi idza salla wa lam yadhkur wa ghuslihi thawbahu. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya sanya ma wannan babi, ya yi mishi unwani, ya wata ya yi mishi title da kaman haka, watan yanda mai janaba sai ya zamana ya manta da janaba a jikin shi, sai je ya sallah bai tuna ba, sannan kuma ya zai yi bayan ya tuna, wankan ne kawai ko a bayan wankan sai ya wanke inda janaban ya taɓe shi, misali kamar a tufafi. Idan muka lura za mu ga Imamu Malik yana mana tafiya irin tafiya yanda malaman education suke yabawa da shi. Shi yasa za ka ga wasu ababen galiban ba bako ba ne a musulunci, sai dai in kai gaggawan rashin fahimta ko kuma rashin sani ya sa ka ce babu shi. Duk yanda za ka rinka ganin malaman ilmin nafs, malaman psychology da menene suna faɗin yadda ya kamata kwakwalwar mai karatu da waye waye, ka ɗauka irin tun daga kan su Aristotle, su suke kiran shi, mu muna kiran shi Aristo, su Aflaton, su Socrates, su wanda suke kiran shi da Plato ko Socrates da wane ne, duk yanda suke busarta ƙwaƙwalwa za ka ga daga cikin a'imman akwai wanda sun kawo irin wannan. Kalli ya ka buɗe mana babin janaba da yanda ake yi ya same shi da fahimtar a'imma. Sannan ya ce mana to idan har mai janaban ya kasance gajiya ya same shi ga yanda zai yi, sannan idan ya nemi ya bacci ga yanda zai yi, in ya nemi ya ci abinci ga yanda zai yi, to in kuma da ya manta. Kaga wannan riyada ƙwaƙwalwa inda zaka tsara tunani zaka ga zai iya fardanta irin wannan. To amma kafin su da shekara kaza, kaga yanda Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda yake kawowa. Ina fata an fahimta. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam yake ce mana as-sayyid Shaykh Ubaidullah Al-Laythi faqih al-Qurtuba yana cewa haddathni Yahya an Malik an Isma'il ibn Abi Hakim أن عطاء بن يسار أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر في صلاة من الصلوات، ثم أشار إليهم بيده أن امكثوا، فذهب ثم رجع وعلى جلده أثر الماء. Wannan hadisi Abu Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga babban malaminsa Yahya ibn Yahya, shi kuma ya karɓo daga shehun malamai Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya karɓo daga malamin shi Ismail ɗan Abi Hakim, shi kuma ya ce Ata'u bin Yasar ya ba shi labari, ya ba wa ne kenan labari, shi Ismail ibn Abi Hakim ya ba shi labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana kabbara fi salatin min as-salawat, yayi kabbara, watan ya tada harman sallah daga cikin sallah, daga cikin salloli kenan. Shi kanshi wata mai bada labarin shi Ata bin Yasar bai san kowace sallah ba ne a nan, ina fata an bayyana.
Yace summa ashara ilaihim biyadihi an kusu. Bayan ya ce Allahu akbar, sahabbai sun bi shi, kawai sai suka ga yayi musu nuni, yayi musu haka irin ku dakata, ku dakata ɗin nan. To me zai faru bayan nan? Yace fa zahaba, sai muka ga manzo Allah ya fita, ya juya daga masallaci ya tafi. Fa zahaba, sai muka ga ya juya, thumma raja'a, sai ga ya je ya dawo, wa ala jildihi atharul ma, a jikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai ana ganin alamun tabar ruwa, bi ma'ana alamun wanka, irin wanda ya fito daga wanka ɗin nan. Wannan shine qira'a satahiyya na wannan hadisi. To amma hadisin baya buƙatar gaggawa, mu bi a hankali, yana ɗauke da ahkam da dama a cikin shi in mun kwankwashi nafsin shi, in Allah ya yarda. To malam ke cewa Ubaidullah al-Laisi ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga malamin sa shine Isma'il ibn Abi Hakim. Shine Isma'il ibn dan Abi Hakim, shi wane ne shi? Shi mutumin Quraish ne. Yana daga cikin wanda suke ce mishi maulahum, maulal Quraish. Watan idan mutum ya cika musu hidima yana bin malaman su da wane ne, sai a ce maimakon irin namu mu ce almajirin su wane, ko a ce almajirin gidan wane. Ina fatan an fahimta. Masalan gidan malamai, ya bi malaman gidan ya ta karatu da waye, sai a ce almajirin gidan wane. To su a harshe irin nasu sai su ce maulawa ne, wato saboda tsaban biyayya, ko kuma irin na yanzu sai a ce hadimin suwa ne, sai a kira shi da wannan kalma. Amma asalin kalmar maula yana da ma'ana da yawa. Zai iya ɗaukan maula yana zuwa da ma'anan Ubangiji, yana zuwa kuma da ma'anan jagora ko shugaba, sannan yana zuwa da ma'anan bawa. Allah, kaga ikon Allah, ka gani, ka gani, Allahu maulal ladina amanu. In ka ce Allahu maulal ladina amanu, Allah shine shugaba, jagoran muminai. Amma wallazina kafaru fa fala maula lahum, ba su da wani jagora. Jagoran su kaga ba maɗaukaki ba, wanda yake taya su gudun gudun din su kenan. Ina fata an fahimta. Idan an ce, in na ce maka kuma maulaya, bi ma'ana sayyidi, mai shiryatar da ni. Ina fata an fahimta. Idan kuma na nuni na ce ai wannan maulana ne, a hadimi, ko kuma mene, ko bawa. To Allah an fahimta. Shi larabci ya kai wani lokaci siyakin magana shi yake caccanza ma kalma ma'ana. Ko a turanci kila ina ganin ai yawo to kaji ba a ga ba su difa'i ne. In an tabo specialized go. To Allah ya sa mun dace. To shi wannan yana da riwaya, yana da malamai. Ya riwaito ga wajen babban tabi'in nan Sayyiduna Sa'id ibn Musayyib. Sannan yana da riwaya ga Urwa. Urwa ɗin nan babban malamin nan na Imam Malik da yake yawan Nana tashi, Urwa ibn Zubair. Sannan yana da riwaya ga Qasim. Allah. To shi kuma wane ne almajiransa? Abu Ishaq, shine wanne? As-Subai'i. Ina fata an fahimta. Sannan da wane? Da goshin tafiya Imam Malik ma almajirin shi. Ina fata an fahimta. A kaji wannan kenan. Sannan Imam Muslim ya ruwaito hadisin shi, Abu Dauda ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito. Sannan a cikin Muwatta yana da hadisai guda huɗu, dukansu marfu'ai. Idan muka ce marfu'ai, watan hadisai wanda suke kai tsaye suna komawa ga Annabi Muhammad. Shi wannan bawan Allah Ismail ibn Abi Hakim din. Sannan ya taɓa kasancewa amil. Idan muka ce ma'amil, kamar ka ce staff daga cikin ma'aikatan sayyiduna wannan Umar bin Abdul Aziz. Idan muka ce amil, kamar staff, ma'aikaci nashi. Idan muka ce wali, governor, ko da shauran irin wa'annan. To shi ya kasance staff ne daga cikin ma'aikatan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Allah ya ƙara masa yarda. To me malaman hadisi suka ce a kansa? Malaman hadisi, babban malamin nan likitan hadisi, shine shugaban malamai na likitocin hadisi, wannan Yahya ibn Ma'in, ya wasaƙa shi, ya ce mutumin kirki ne, an yadda da addinin shi da iliminsa. Sannan baitan haka Imamun Nasa'i shi ma yayi haka, shi yasa har ya ruwaito riwaya a gare shi, Kamar yadda na faɗa, Muslim ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito. To a yaushe ya rasu? Ya rasu hijiran Annabi Muhammad tana da shekara 130. An fahimta? Wannan daga kan wannan babban tabi'i kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma ya ce anna Ata ibn Yasarin akhbarahu. Allah. To Ata ibn Yasarin shi wane ne? Shi Ata ibn Yasarin dan uwan Sulaiman ibn Yasar, dan uwan Abdullah ibn Yasar, dan uwan Abdul Malik bin Yasar. Kaji su huɗu ne algafta mala, duk gida ɗaya. Shi Ata ibn Yasar dukan su malamai ne, amma shi daga ciki kamar in suka je suka wo karatu suka zo wajen shi, shine suna faɗi yana rubuta musu. Ka san wani sai Allah ya bashi kaifin hadda, sai ya faɗi sai ya rubuta musu, ya faɗi ya rubuta musu, sai ya ba su abin su. Ina ba ta an fahimta. Amma a cikin su shi ya fi zama zaƙaƙuri a ilmul hadith, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Ina ba ta an fahimta. Shi Ata bin Yasar kenan. Shi kuma dan uwan shi Sulaiman fa, shi kuma abin da Allah ya hore mishi masanin ilimin fiqh ne. Yana daga cikin fuqaha sab'a. Bayan sahabbai akwai wasu malamai guda bakwai da suka rayu a Madina, gaba ɗayan ilimin sahabbai suka nade. Yana daga cikin Sulaiman bin Yasar. Ina fata an fahimta. Bijimin malami ne a wannan lokacin. To shi kuma fiqhu ne babu kaman shi a cikin ƴan uwan nashi. Su kuma shauran guda biyun da Abdullahi da Abdul Malik, su suna da ruwaito hadisi amma kaɗan haka. Ina fata an fahimta. Dukansu Allah ya ƙara musu rahma. To a nan Ata'u bin Yasar, dukansu su hudun nan almajiran Ummul mu'minina ce Maimunatu, watan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda take baba ce ga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas har yakan, saboda yana ƙarami, yakan je ɗakin ta ma manzo Allah na ɗakin ya je ya kwana, yana ɗan ƙarami. Shine yana ɗan ƙaramin nan ya ruwaito mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya salatu tahajjud, sannan filfilin shi da dare da ya tashi ya bi shi. Ina fatan an fahimta. Har da ya bi shi yayi alola, ya ga manzo Allah yayi alola, shi ma ya tashi yayi, ya je ya zo zai sahu da shi, sai ya koma can baya, sai manzo Allah ya kamo shi, sai ya dawo da shi, sai ya daidaita shi, saboda ya ga alaman ya dan fara wayo, sai ya daidaita shi. Yasa a mazhabin mu ta Imam Malik sai a ce maka in dai yaron bai guje-guje to ije shi a hannun damanka. Haka manzon Allah yayi. To amma menene wasu mazhaban fa irin Shafi'iyya da shauransu, ruwayan Abdullahi bin Mas'ud sai su ce a'a, liman din ko kai da shi ne mai hankali da mai hankali, sai ya dan gota ka kaɗan sai ka dawo. Wata rana muna Misra, mun je mu Malikawa ne, su kuma Shafi'awa, Hanafawa, sai ka shiga kauyakun su kaga Malikawa. Kawai aka zo ana sallah, in liman din ya je sai in haɗa sahu, sai in daidaita kafa da shi, sai ya ƙara gaba, sai in daidaita kafa da shi. Kai liman da ya gaji kawai ya dawo da shi. Aka dai aka ce a nike ce ah muna zami sallah, ce ai ba a yin haka sai dai in yara. Na ce to sai na dawo, saboda mazhaba alaga asma fahimtar su. Shi kuma wannan menene asar ɗin da suke kawowa, Abdullahi ibn Mas'ud ne ya sallah da manzon Allah a haka. Ina fatan an fahimta. Amma duk da wanda wannan na Abdullahi ibn Mas'ud ya na Abdullahi ibn Abbas ya fi ƙarfi, jumhur sun fi tafiya akan shi. Wancan akwai maganganun malamai akan wancan. Ina fatan an fahimta. To shi Abdul shi Atsa almajiran watan nan baiwan Allah ne. Kaga kenan shi bai ga Annabi Muhammad ba. To ya aka ya ce gayi nan Isma'il ya gaya mana mene? Ya ce akhbarahu, wa ya ba shi labari? Ata bin Yasar ko ya ce mishi mene? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kabbara. Allah. To ya zai shi bai ga Annabi Muhammad ba, gashi ya ce bai bace an wani, bai faɗi wani sahabi ba, kawai ya ce manzon Allah lallai, manzon Allah ya hadda lallai. Allah. Wannan wani irin hadisi kenan? Idan tabi'i ya cire sahabi ya zama hadisi mene? Mursal. Yawwa, alƙaftu malaman hadisi muke neman mu fitar ranar. Yawwa, ya zama hadisi mursal. Ina ba ta an fahimta. Idan tabi'i wanda bai ga manzon Allah ba kawai ya zo ya faɗi magana ya ce qala rasulullahi ko anna rasulullahi, wannan sunan shi hadisi mursal. Ina ba ta an fahimta. To wannan hadisin a nan ya zama mursal. Allah. To Imam Malik zai cika mu da marasil ne? A algaftu malam bi mu a hankali. Imam Malik faqihud dunya wa alimud dunya aidan. Shi Imam Malik a nan wannan riwaya ya kawo, amma akwai wani riwaya daga Imam Zuhri, daga Abi Salama, Daga Abu Huraira, sannan aka ce ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kabbara, yana cikin sahihain. Kaga hadisi muttasilul isnad kenan. An fahimta? To kaji wannan. Wani lokaci hadisi yakan zo a haka, amma in ka bi kaga Zuhuri din menene, malamin Imam Malik ne. Kaga da Imam Malik ya karbo an tariki Zuhuri hadisi muttasilus sanad. Ina ba ta an fahimta. To amma a nan sai ya zama an samu wannan inqita'i sahabi, sai ya zama mursal. Amma tun daga wancan riwayan, daga kuma nafsin malaman Imam Malik, wannan ba za a kira shi mursal ba, hadisi ne muttasil. An fahimta? To mu je. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kabbara fi salatin min as-salawat. Shi ma kan shi bai fahimci kowace sallah bace so, tunda ya ce manzo Allah yayi kabbara daga cikin sallah, a wata sallah daga cikin salloli. Ina fatan an fahimta. To kenan wannan wace sallah ne? Malaman hadisi sun tsaya da yawa, amma an samu riwaya daga Ibn Hibban, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ai manzo Allah a nan akwai riwayar shi da ya ce kabbara fi salatil fajri thumma awma'a. Allah, kaga hadisi yufassiru ba'dahu ba'dan, kaman Qur'ani ne alaga mala. Su biyu ne, in ba su ba ba addinin alaga mala. Yanda Qur'ani ke fassara kanshi haka shi ma hadisi. Yace to gayi can a wancan riwaya sai ya ce a salatul fajr ne, a salatul fajr. Kuma abin sai kaga akwai mutabaka, ai an ce mantuwa ne, barin janaba ne a jiki aka fara sallah. To kaga ko ai galiban yakan kasance wannan, yakan kasance da menene, alaƙar dare. Ina fatan an fahimta. Yace to shi yasa a wancan kaga ya nuna cewa daga cikin sallan alfijir ne. To amma shi ma zai samu menene, challenging. Domin menene? A cikin sahihain, a cikin Bukhari akwai riwayar Sayyiduna Abu Huraira, yana cewa uqimatu salat fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. An tsaida sallah sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hatta idza qama fi musalla, ya ce har inda sai da manzon Allah ya tsaya a wajen sallah, intazarna, muka yi tajiran mu ji zai ce Allahu akbar, thumma sarafa. Yace Allah, muna jiran mu ji zai ce Allahu akbar, sai muka yi wannan. Kenan ashe a wannan hadisin, fiqhul hadis, daga daidai kan wannan gaban na Imam Bukhari za mu fahimci cewa misali yanzu nan Shehu Malam Bello yana jikin nan yana alola ko, sai ya zama na gayi nan zai shigo, ladan yana ganin shi aw kawai sai ya tada iqama, Malam Bello na shigowa sai ba mu sallah. Haka sahabban Annabi suka yi, haka ya zo a Bukhari. Ya ce uqimatu salat, an ga an tada ita, manzo Allah na zuwa ya shiga, yana shiga sai da ya tsaya a wajen sallar, mun tsaya mu ji ya ce Allahu akbar, kawai shikenan sai muka ga kuma sai ya juyo. Ina fatan an fahimta. Allah, kaga wannan kenan. To idan wancan ya ce kabbara, a wannan riwayar namu ya ce kabbara, shi kuma riwayan Bukhari da Sayyid da Muslim su kuma sun ce menene? A'a, manzon Allah ya riga ya shiga ne, bai ce ya ɗaukaka hannu ya kabbaran ba. So Ibn Hibban shi ma a wancan nashi shi ma ya kawo akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka a salatul fajr. To ya za mu yi mu daidaita? Can an ce yayi kabbaran, nan ba a ce ba. Imam Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ah, ai wannan mahmulun ne. Da shi da Qadi Iyad al-Hafiz mai Ashafa, wanda yake al-Yahsabi, babban malamin hadisi, yawanci mukan san shi akan Ashifa ne kadai. La, da shi da babban malamin nan Imam Abul Abbas al-Qurtubi. Idan kaga an ce Abul Abbas al-Qurtubi, malamin hadisi, yana da sharhun Muslim. Sharhun Muslim din shi malamai suna cewa, malaman hadisi, ba a taɓa yin wanda ya sharhin Muslim mai kyan nashi ba. Bai cika sa ba ne sai Allah ya kawo Qadi Iyad sai ya cika sa mishi, sai ya zama na dan Malikiya da dan gari da dan gari, sai aka hada littafin. Imam Nawawi suka ce ya karanta wannan da yawa sannan ya nashi sharhi. To amma ikon Allah, wancan sharhin bai watsa a ƙasashen mu ba sai sharhin nan Nawawi. Amma malamai suna cewa na Nawawi bai kai kyan wancan ba. Malikawa akwai malaman hadisi, Allah gafarta malam. Ina fata an fahimta. To amma idan kaji an ce a Malikiya, kaji an ce Al-Qurtubi, idan ya zama Abu Abdullahi ne, to wancan mai tafsiri kenan, shine mai Jami'ul Ahkam, babban tafsirin nan. Ina fata an fahimta. Amma Abul Abbas Al-Qurtubi mai sharhin Sahih Muslim.
Ina fata an fahimta. To kila wani ya ce min, ah, to me ya kuli ya Qurtubi idari fa alga sai malam ba san sunan shi ba wannan alga sai malam. Ina fata an fahimta. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ganin dai galiban man lam atanabbah ala ismihi. Ina fatan an fahimta. Amma zai iya yiwa daga cikin waɗannan a'imman ne. Amma wani ya taimake mu a dan duddubo mana shi, al-ilmu rahimun baina ahlihi. Shi ilimi haka yake, wannan ya dubo, wannan ya dubo, sai ka gani. Tunda duk dai abin dai ana tattabawa ne, ba an cancanta ayi ba ne, ana dai jarabawa ne. Ina ba ta mun fahimta. To su waɗannan sai suka ce yanda za a yi, ai idan ka lura hadisin wa a nan kabbara a nan ai arada an yukabbira. Suka ce a nan Imam Malik da ya kawo da wannan da ya kawo Ata bin Yasarin da Malik ya ruwaito wannan cewa ai kabbara watan ya faɗa ne kamar yadda Qur'ani ya ce idza qumtum ila salati. Idza qumtum wannan simple past, ko mu ce past wannan ne, past tense ne, an riga an yi. Kamar ka ce ne in ka gama kaza, amma kuma gashi lokacin za a fara. Idza qumtum ila salati, in kun riga kun tsaye da sallah, to za a yi kace a ce kuma kai alola zai yiwu? Ai ka riga ka tsaye da sallah shikenan kuma. Amma kuma a'a, idza aradtumul qiyama bis salati, in kuna neman ku tsaye da sallah, to fagsilu wujuhakum wa aydiyakum. Shi ma haka a wannan ma'anan shi galiban fi'ili madi yana zuwa da wannan ma'anan. An fahimta? To wannan abin da suka ce kenan a lokacin da ya nufin watan ya tsaya. Ina fatan mun fahimta. To muje ya ce summa ashara bi yadihi animkusu. Allah sai ya nuni da hannun shi, manzo Allah sai ya masa habban haka ya ce ku dakata, ku dakata. A wani riwayan fa sai ya ce makanakum. Allah, makanakum. Kaga min haythu sina'atul an-nahwi a nan fa makanakum menene? Ismu fi'l al-amri bi ma'ana usbut. Kai san cikin surat al-Qur'ani, surat Yunus, makanakum antum wa shurakaukum fazayyana bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Kaga Qur'ani ma yi kwalliya da wannan kalma. Ina ba ta an fahimta, ko in ce kalman ta kwalliya da Alqur'ani. An fahimta? Ka ji gayin bi ma'ana makanakum. Manzo Allah balarabe ne asir, kaga larabci shi larabcin Qur'ani ne. Ka gani makanakum bi ma'ana usbutu, ku tabbata a halin da kuke. Kenan in kuna tsaye ne, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku dakata a tsaye. Ina fatan an fahimta. A to shine nan malam ke gaya mana. Fa dhahaba thumma raja'a wa ala jildihi asrul ma. Sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Da ya tafi sai ya dawo. Da ya dawo ya ce sai muka ga a jikin shi akwai tabo irin alaman yanzu ya fito daga wankan nan. A wannan riwaya, a wani riwayan fa sai ya ce, a wani riwayan sai ya ce wajasduhu yaqturu min al-ma. Sai muka ga a jikin shi, ka san manzon Allah kyakkyawa ne, ga gashi laya laya, gashi baki su duk gashin nashi, ga menene sunan shi wannan ma gira zara zara, haka manzon Allah yake. Shi sama wanda bai sahabi ya ce idan yayi haka ya girgiza kanshi ya ce ka gama ganin kyau. In manzon Allah ya motsa kanshi yayi haka, shi sa saboda kyawun gashin shi idan yayi haka yana sujjada, shi ma gashin sai ya biye sujjada. Eh, shi yasa mu a mazhaban Imam Malik idan kana da yawan gashi to mu na mu kwaikwayo ne alga ce in kai haka to in gashin ya tafi ka bar shi. In kuma malum malin ne to kaga dai Allah ya sa muna da malam sai ku tafi tare. Ba a san mutum za ka yi sallah, makaruhi ne in za ka yi sallah da dare sai kai haka, a'a ka sake ta ita ma sai ma Allah sujjada. Haka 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 sayyidina Rasulullahi shi in ya tafi gabobin shi ma sai su bi. Ina fatan an fahimta. Yace to sai ya zo sai muka ga yana digar ruwa. Amma wannan min haisu sina'atul lugha kuma daga wannan qataru din yana kuma zuwa ba ma'ana naqafa yantifu. A wani riwawa yantifu dama, yantifu ma'an, wata yana digar ruwa. Daga qatru da nafsu yana da wannan ma'ana. Ina fatan an fahimta. A muna tsokale tsokale ne saboda ko addini haka ake karanta shi. Ilimi kakka mamaki wata rana ka je mu cikin science ne, cikin menene economics ne, malam har siyasa ba sai a taba shi a ciki. A addinin mu yana da wannan alga su malam. Kaka ce siyasa ba shi a addini, min addin. Min addin, domin da ba bayan addini ya gyara shi aida ba a yi shi ba alga su malam. Me zai kai ka kai? A yana daga ciki shi ma. Ina fatan an fahimta. Addinin mu ya haɗa rayuwar lahira da duniya. Mene dalilin da yasa muka ce haka? Ayan suratul an'am.
Allah subhanahu wata'ala yana magana akan dai abin nan, kul inna salati wa nusuki, wa nusuki a riwayar mu ta Imam Hafsu, ba wa nuski, a'a, wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Daga mahayaya ɗin nan da mamati a nan ta shiga, saboda nau'i ce ta mu'amala. Ko ba mu'amala ba ce? To in dai ko mu'amala ne min addini, sai dai ya kamata a yi, to nan ne sai ya samu bayani. Ina ba ta an bayyanta. A to kaji. Sannan menene ya ce? To sai muka ga irin wannan a jikinsa. Allah, to mu koma riwayan al-Hafiz ad-Dunya Darul Qutni. Darul Qutni zaka ji ana faɗin shi, shi ma min shuyukhi dunya. Wannan bawan Allah dina daga cikin malaman hadisi mai girman gaske. Shi kuma bai can wayan hadisi, shi likitan hadisi ne. Biyu sina'a biyu yake da shi, ya ruwaito sannan ya ma abin shi tiyata. In kaga likita ya yi maka, ya ba kan shi magani, kuma ya makan shi operation, shi haka yake yi. Shi Darul Qutni sai ya ruwaito a riwayan shi, sai ya ce manzo Allah ya ce kuntu junuban fa nasitu an agtasila. Yace ina da janaba ne sai na manta in yi wanka har na je ne wannan. Allah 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 Allah. Kaga maganan shi da yayi, ya ce mana a wannan riwaya ta Darul Qutni zai ba mu wasu abubuwa da za mu iya ɗauka a shari'a. Ashe ya halatta, ja'izi ne annabawa sa iya yin mantuwa, amma wani irin mantuwa? Ba wai Allah ya yi musu wahayi ku isar su je su wafanta su ce sun manta ba. A'a, annabi dole ne ya zama fatinun, watan talent, ya zama very cautious, duk abin da aka faɗi kawai ɗauka yake yi. Amma wani lokaci akan sa musu irin wannan dun a sunnanta ma waɗanda za su zo baya, idan haka ya faru ga yanda za a yi. Kun gane nufi na? Shi yasa a nan malamai suke cewa wannan mantuwa da manzo Allah ya ce yayi a wannan riwayan dun a san a koya ma al'umman sa ne, idan haka ya faru ga yanda za ku yi. Ina fatan an fahimta. To shi a riwayan shi abin da ya zo da shi kenan. Kenan a nan sayyidina Rasulullahi ya faɗi cewa yayi mantuwa ne akai wannan, amma mantuwa khafif, ba mantuwa wanda zai kai shi daga mancewa da nasi ba. Ina fata mun fahimta. A to kaga wannan kenan. Sannan ya ce a wannan hadisin dai za mu iya fahimtar wani abu. Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, daga cikin ƙa'idan mazhabobin shi yana cewa shi baya kafa hujja da duk hadisi wanda yake mursal ne. Mursal wanda aka cire mene kenan? Sahabi, wanda tabi'i ya ruwaito kawai ya ce qala Rasulullahi. Yace sai na mutum ɗaya tak. Wane ne shi? Yace sayyidina Sa'id ibn Musayyib. Yace saboda shi in ya ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi yana ɓoye sunan sirikinsa ne. Kaga al'ada mai kyau irin namu, saboda yana jin kunyan faɗi. Waye sirikin nasa? Sayyidina Abu Huraira, ya auri yansa, sai yasa baya iya faɗin sunansa saboda girmamawa da ladabi. Yace sai daga baya sai muka bibiye shi, sai muka fahimci ai da surukuta yasa baya iya faɗi. Yace to in shi ya ruwaito hadisi da irin wannan ina karɓa. Amma Imam Shafi'i a nan sai ya ce ai na ga akwai wani hukunci na shari'a ma za mu iya ɗauka. Ashe ya halasta idan mamu suka tada iqama, sai wani abu ya fita da liman masallaci na zarura, to in ya je ya dawo, da ya dawo zai ce Allahu akbar ne, su ba sai sun ƙara cewa Allahu akbar ba. Kun fahimta? Domin me zai ce? To ai da farkon ya riga ya ce, idan ya ɗauki riwaya Imamu Malik wanda ya ce kabbara kenan, ina fata an bayyana, ya ce ya riga ya ce, da ya dawo kuma za a ci gaba da sallan, ba mu ga manzon Allah ya ce musu kuma mai ta ba, a'a, kawai shine ya kabbara sai suka bi. Ina fata an fahimta, ina fata an fahimta. Allah, malaman hadisi, Ibn Battah yana da sharhin Bukhari, yana ko zai ce Shafi'i ai an yi amai Allah she kenan. Mene dalili? Yace ai baya kafa hujja da hadisi mursal, ya zai kalli wannan kuma ya ce mishi haka? Sai su kuma daga cikin almajiran shi, kasan malami baya san zalimi, bai san a rubuta mishi malami, suna dawa suka ce a kai ne ka riƙe wannan riwaya na Imam Malik, amma ai akwai wancan riwayar da muka ɗauko an Zuhuri, an Abi Salama, an Abi Huraira, sannan aka ce annan Rasulullahi. Yace da shi Shafi'i ya duba. Ina fatan an fahimta. Kaga yanda Imam Shafi'i ya fahimci hikima. To shin da manzon Allah ya je wankan nan ya dawo, an ƙarasa da iqama?
An fahimce ni don Allah inda nake zuwa? Shin ai an yi iqaman farko ko? Ya wannan abu ya faru, manzon Allah ya fita ya je ya dawo. Shin an ƙara ta da iqama? Allah, malamai suka ce ba a ta da iqama ba. Yana zuwa saboda me suka ce dalili kuwa? Ai kaga wancan riwayan da ya ce musu makanakum usbutu, ku dakata ina zuwa. Daman daga masallacin ma a ƙofar gidan shi yana shiga wanka ne aka yi shi shaf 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 shaf, ya dawo ya wannan, ya ce ba a samu tulil fasli ba, ba a samu nisa tsakanin iqama da tsayi da sallah ba, shi yasa ba a ƙara mayarwa ba. To Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya tabbata a gare shi yana cewa idza ba'udatul iqama min al-ihram tu'adu. Idan in aka tada iqama ba a tsaye da sallah ba aka samu tsawon lokaci, ya ce sai an maimaita ko. To menene Imam Malik ke nufi da wannan magana? Malamai suka ce abin da Imam Malik ke nufi da wannan magana, idan ya kasance ba da wani uzuri ba ne sosai, a'a, to sai an maimaita shi. Amma idan ya kasance darura ne, darura ce ta watan kaman irin wannan, kaman haɓo, ina fata mun fahimta, kaman wani abin da ya kama da wannan, ya ce a'a, to wannan ba a komawa da shi. Dalili kuwa, idan ka duba a mudawwanatul kubra, kawo nasi aka yi, aka ce idza asaba al-musalli ko min al-musalli, idan abu ya samu mai sallah bi thawbihi najasin yaqta'u as-salata wa yasta'nifu al-iqama. Mai mudawwanatul kubra ya kawo, Imam Suhnun, idan mai sallah yana cikin yin sallah sai ya tuna a rigansa akwai najasa, an fahimta, me zai iya yanke sallah? Idan ya dawo zai mai da sallan ya je share, sai ya maimaita da iqama. Sai malamai suka ce wannan sai ya kasance in ba da wani uzuri ba ne mai tsanani, amma idan da uzuri mai tsanani babu lada iya maimaita wannan. Ina fatan an fahimta. Haka nan shi ma wancan wanda Imamu Shafi'i ya istinbadin cewa ba a tsaye da imam, amma duk da shi Imamu Malik akan cewa ma ba za su ƙara cewa Allahu Akbar in sun zo ba, ya ce wannan khususiya ce ta Annabi Muhammad. Mene dalili? Ya ce dalili na akwai hadisin da ya inganta, Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito cewa manzon Allah ya ce Abu Huraira ya ga wani mutum an kira sallah da ladani a masallaci, ana jiran liban ya zo, sai ya tashi ya fita masallaci. Sai ya ce amma hada faqad asa Abul Qasim, wannan mutumin ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah, sai suka ce to kaga wannan hadisin yana magana shin kowane masallaci ne? Sai aka samu riwayan Imam Tabarani, sai mai yana cewa man sami'a nidaa fi masjidi, manzo Allah ya ce wanda duk ya ji kiran sallah yana masallaci na sai ya fita dan wata darura ko kuma idan ya je ya dawo, sai ya zama da bai dawo ba, ya ce babu wanda ke yin wannan sai munafiki. To ashe a wannan kaga ya ce fi masjidi, masallaci na ne, ya ce to wancan ma khususiyya ce ta Annabi Muhammad. Amma kai in ya samu da kai sai ya zama na ka fita ka dawo, kaman kuna da liman sai haƙo ya kama shi ya fita ya je dawo, in dai ba tsawo ne sosai ba, ba sai an maimaita iqama ba, sai a yi sallah kamar yadda wa'annan sahabban Annabi Muhammad suka yi. An fahimta? To Allah ya sa mun dace. Akwai hukunce hukunce da dama, amma bari mu ƙara gaba insha Allah. Malam yake cewa wannan hadisi na gaba kuma, wa haddathni an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Zubayd bin Sal annahu qala kharajtu ma'a Umar ibn Khattab ila al-Jurf فنظر فإذا هو قد احتلم وصلى ولم يغتسل، فقال والله ما أراني إلا احتلمت وما شعرت وصليت وما اغتسلت. قال فاغتسل وغسل ما رأى في ثوبه ونضح ما لم يرى وأذن وأقام ثم صلى بعد ارتفاع الضحى متمكنا. Shi kuma wannan asar shi ma Ubaidullah al-Laythi ya karbo daga Imamu Yahya, ya karbo daga Imamu Malik, shi kuma ya karbo daga Hisham ibn Urwata, shi kuma ya karbo daga abihi, shine wane shi Urwa dan wane ne? Zubair ibn Awwam.
Shi kuma ya karɓo daga wannan Zuyayi. Shi wannan Zuyayi yana ɗan asalin shi Ibn Ma'ad Yakrib ne Alkindi. Sunan baban shi Ma'ad Yakrib Alkindi. Yana da ƴan uwa, su wasu ƙabila ne da suka rayu a kudancin Aljazira. Idan muka ce kudancin Jaziratul Arabiya shine kaman ƙasan Yaman, anan suka rayu. Sai ya zamana sun zo da ƴan uwansu gaba ɗaya, sai suka musulunta a wajen Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun koma Yaman, shikenan wani fitina fitina ta taso, sai su ƴan uwan nashi suka yi ridda, amma shi bai yi ba, sai suka yi ridda suka bar musulunci. Da aka zo zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ana yaƙin masu ridda sai aka kashe su. Amma shi wannan Zuyayi da shi da zuriyar shi da ƴaƴan shi ya kwaso su ya dawo da su Madina, ya zo ya zauna. Ina fatan an fahimta. Dun ya kai ma malaman tarihi suna cewa ya haifi ƴaƴa, a ƴaƴan shi ma an taɓa samun wanda ya yi gwamna a Madina zamanin Abdulmalik bin Hisham a daular Banu Umayya kenan. Ina fatan an fahimta. Amma duk da wasu malaman, akwai wani malamin da ya ƙoƙarin cewa a'a, ai shi kanshi Zuyayd din ne, amma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce a'a, ƴaƴan shi ne daga ciki wani yayi haka. Ina fatan an fahimta. To shi wannan Ziyad ibn Abi Sal annahu qala kharajtu ma'a Umar, yace na fito da ni da Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ila Juruf. Juruf an karanta shi da Jurfi, an karanta shi da Jurufi, an karanta shi kuma da shadda. Shi wani sunan wani gari ne wanda tsakanin shi da Madina mil 3. Misali, kamar ka ce a yanzu inda za ka yi amfani da kilomita ba, shine sai ya zama kamar kilomita 5 zuwa 7. Saboda yawanci malaman na yanzu, watan malamai mujtahidai fuqaha na yanzu kamar shuyukhul azhar, za ga suna ƙoƙarin karraba wa'innan wazanin na shari'a na da, za ga suna ƙoƙarin karraba shi da kilomita saboda yanzu shine a duniya. Lallai Sheikh Ali Mufti Jumhuriya Al-Misriya yana da littafi wani madaidaici haka. In ka ɗauke shi sai ka ɗauka littafin bai kai ya dawo ba, amma littafi ne saqilun a wajen malamai. Shi ya kira shi Almawazin. Duk wani wazani, duk abin da shari'a ya ce in dai adadi ne ko wani wazani, ka koma cikin shi sai ya ɗauko ma ya ce maka a yanzu shi ke daidai da abu kaza a zamanance. Ina fatan an fahimta. Eh, littafi ne dan haka, a can junai 5 muke siyan shi misali. To lallai ya kawo irin wannan, bai wuce kilomita 3. To me jurfin? Shine watan ina irin Jigawa muke ce mishi da Hausa ko irin abin da ruwa ya koro da wane ne wanda ya koro ya to ya tara, eh, rigawa kenan. To masha Allah, rigawa. To irin wa'annan wanda ya koro ya zuwa gida shine malamai suka ce ake kiran shi. To garin saboda tsaban ruwa in ya koro yana taruwa a wajen, sai aka kira garin da wannan suna. To sai na Umar ya fita zuwa wannan garin, fa nazara, yana cikin sai ya tsaya ya duba kanshi, fa idza huwa qad ihtalama. Kawai sai na Umar ya ga cewa ah, yayi mafarki. Wa salla wa lam yaghtasil, gashi kuma ya riga yayi sallah bai yi wanka ba. Ina fatan mun fahimta. Fa qala, sai ya ce wallahi ma arani illa ihtalam, wallahi lalle alaihi tabbas ina ganin cewa nayi mafarki, akwai mafarki a jikina. Wa ma sha'artu wa ma sallaitu wa ma sha'artu, kuma ban san cewa ma nayi mafarkin ba. Wa sallaitu wa mastasaltu, gashi na riga ne sallah ban wanka ba. Malamai suna cewa sai na Umar bin Khattab kasan yana daga cikin wanda Allah ya sa a cikin khulafa'ur rashidin, ya shekara 10 yana halifancin Annabi Muhammad. Sabani irin sai na Abubakar daga shekara 2 ne da wata 3, amma sai na Umar ya shekara 10, wani riwaya ma da wata 6 yana inan wannan. Sai na Ali ya shekara 4 ne ba 'yan watanni kaɗan, sai na Hassan na ɗansa ya ƙara shi wa'innan watannin. Sai na Usman shine har ya ɗan kai ya wuce na sai na Umar, duk da dai wucewan a cikin rikita-rikita ne da rikici na al'umma da fitintunu na siyasa aka yi. Ina fatan an fahimta. To malamai suna cewa me yasa sai na Umar yake wannan? Zai zo a wani riwayan sai na Umar yana cewa wallahi munzu willitu amran nas, yace tunda aka dora mun shugabanci, yace shikenan Allah yake jaraba na da wannan.
Saboda da rana shine alƙali, shine sarki, shine kaza. In dare yayi an kawo mishi hukunci kaza, an mishi tambaya kaza, ya shagalta da al'amarin mutane da addininsu, ya ma kusan matan shi ya nesanta da su sai nadira. Yace to kusan aure wannan shagaltuwan da yayi da wannan ne ba tambaye cika kula matan shi ba ga auratayya. Yace shi yasa sai ya zama yana da yawan mafarki. Ina fatan an fahimta, ina da yawan mafarki. Kaga ashe jagoranci da nauyi alaga mana. Duk abin da aka ba mutum jagoranci, wallahi bakin gwargwadon shi, ko da rikin gwarke min, saboda Allah zai tambaye ka akai. Duk da wannan adalci da sai na Umar yayi, wanda zamanin shi har ba Yahude fa ba musulmi ba, saboda adalci ne sai na Umar, sai da ya zama na wanda suke cikin garin Madina suna wannan, sai ya zo ya kalle su. Wata rana ya ga wani tsoho yana tafiya, yana ɗaukan kaya, yana nishi. Ya ce kai kai kai, me ya same ka haka? Ya ce ai ina tara abin da zan kai jizya ne. Ya ce a kan mene? Ya ce ije ba Yahude ne. Sai ya ce to zo mu je, zo mu je, zo mu. Sai ya je wajen baitul mali, kaman a yanzu ka ce ya je CBN. Yana zuwa sai ya ce to a rinka mishi albashi duk wata ya karɓa kaza, duk wata, ba ma wai ya ba da jizya ba, a'a na ɗauke maka, duk wata ya biya kaza. Duk da jizya da Alqur'ani ya ce hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagirun, ba ana nufin wai tilasta musu dan ba su musulunci ba ne sai sun bayar. A'a, da kuɗin da ake bayarwa da shi ake samar da tsaro, shi ake gyara hanya, shi ake gyara aikin lafiya. Yanzu dai ka ɗauke shi ka ce revenue, alaga mala, yana da asali a musulunci. Ya revenue da ka gani, su waɗanda ba musulmi ba su bayar, tunda suna ƙarƙashin jagorancin musulunci ne. Musulunci shi ke kare su da haƙƙin, dole ne musulunci ya samar musu da tsaro da kyakkyawar rayuwa da shauransu. Kuma ga su ba musulmi ba a ƙarƙashin daular musulunci. A'a, to kuma ku rinka ɗan kawo wani abu wanda za a taimaka ma gwamnati wajen ayyuka. Shi kuma musulmi ba sunan nashi haraji, sunan nashi haraj. Da yawa an yi ma musulunci mummunan fahimta, wasu sai su ɗauka wai a'a an kawo ma kafirai jizya ne don tilasta su saboda ba musulmi ba ne aka ce sai sun biya. A'a, ba haka ba ne, revenue ne ala gafta malam. Yanzu a revenue a nan Najeriya na Kirista daban ne, na musulmi daban. Gashi nan duk abin da kai zaka gani, in ma kana wannan gayi nan a'a kofan doka ma in zaka shigo sai a kara ma abin da mai mashin ne kawai ke sha sai ka biya. Kuma yana da kyau haka din, yana da kyau, domin in ba a biya su gwamnatin nan iri na irin ka ne fa gwamnatin, dole sai in sun samu irin wannan abubuwan da za su samu kuɗi da shi ne za a yi shi za a gyara titi, shi ne wuta, shi ne kaza, shi ne wannan, shi ne wannan. Ina fatan an fahimta, abu ne mai kyau, domin rashin bayarwan kuskure ne, saba ma shari'a ne ma. Ina fatan an fahimta. Amma kaga da yake Allah ya kawo wasu wanda sun sa ido akan haka, kaga abin ya kawo, saboda menene daɗin ba a yi ba ne, amma in ka zo ka ce za ka yi kawai sai ka gani. Misali a nan mu namu kowa da yanayin tsarin shi. Mu a jihar Kaduna za ka sai a zo a ce maka kila in ka biya, in kana da wani, in ka biya na shekara shikenan. Amma a Yola da muka zauna, alagafsu malam, kai baƙo, ni misali ni ma'aikaci na je Yola na zauna, to idan aka zo dan kai dan jihar kaza ne, tax ɗina daban, nawa sai ya kusa ninka da wanda ba dan jihar ba. Kawai ba mujarradin ka je za ka yi aiki. To ballanta naka ce ka je ka yi gini, ya kake tunani? Sai ka biya, saboda ka shiga ƙasansu, ƙasan lamiɗan Adamawa ne. Ina fata an fahimta, don haka sai ka biya shi. Ina fata an fahimta. To abu ne mai kyau, wani wasu abubuwan an zamanantar da su ne, amma a shari'ar musulunci akwai. Ina fatan an fahimta. A to sai na Umar haka ya yi mishi, sai da ya zama yana ba su albashi. Amma duk da haka wata rana manzo sai na Umar yana kwance, shi in yana yawo ma a da rana cikin mutane sai yana ɗauke da ɗan takobin shi haka, ka san wayewar Larabawa, kamar yadda Bafulatani yake riƙe da sandan shi, su ma haka zaka dinga ganin su da takobi suna yawo, amma na zaman lafiya, ba irin na yanzu ba, in ka riƙe zai ga duk yan daba ne da masu abin nan. Ina ba ta an fahimta, mu ba wayewan mu kenan ba mu. To shine wata rana sai ya je jikin wata bishiya, sai ya rataye kawai, sai ya kwanta a jikin itaciya ya ta bacci. Sarkin Rum ya turo da sako a zo wajen Amirul Mumini, ana ta ina yake, a ce ku duba shi bayan gida, a ce ku duba shi can haka, ku duba shi a zo aka ce ai yanzu nan yana yayin cikin wani ciyawa. Ana zuwa kawai sai aka gan shi a cikin ciyawa yana kwance.
Ga takobin, ga wannan. Shi da kanshi saƙon shi ɗan sarkin sai ya ce a hakamta fa'adalta wa nimta ya Umar. Ya ce a wannan kayi hukunci, kayi adalci. Ya ce shi yasa kake bacci, ga makami, ga wane ne, ga wane ne, haka mimmike kai min shari. Kaga adalci irin na Sayyidina Umar. Amma duk da haka wata rana ya tsaya a garin Madina yana kuka. Aka ce me yasa me ka ya Umar, me yasa ma asabaka ya amiral mu'minin? Yace ina tuna ranar tashin alkiyama, raƙumi ya fito daga dajin Iraq zai shigo garin Madina, ya taka ƙaya, ya zo gaban Allah ya ce Allah, ni an yi ni a zamanin Umar bin Khattab ne, dan me Umar bin Khattab bai gyara min hanyar da na biyo ba, yana amirul mu'minina ya bari na biyo hanya na taka ƙaya na ji zafi a kafana. Jimin wannan tsoron Allah. Duk da haka shi yasa wani babban inda zaka fahimci bawan Allah haka yake, wani babban marubuci ne daga malaman history na duniya da yazo yana rubutu yana faɗin jarumai guda 10 a duniya, yace duk duniya ba a taɓa jarumi kamar Annabi Muhammad ba, wanda har duniya ta kare ba za a manta da shi ba. Yace daga cikin su yana cikin lissafuwa sai ce da Umar bin Khattab. Sai na Umar bai fita daga cikin mutum 10 ba. Ina fatan an fahimta. Allah ya ƙara masa yarda. To kaga jagoranci ya sa shi ya ba wai ya rabu da matan shi ba, a'a, mu'ashara ta auratayya ya karanta tsakanin shi da su, har ya sa yana yawan mafarke mafarke. Yace to gayi nan shi yasa ne sai na kuma in je gashi har nayi sallah ba tare da nayi wanka ba. Qala sai yace fa tasala, daga nan sai na Umar ya je wanka, wa gasala ma ra'a fi thawbihi, sai je wanke kuma batan dattin watan alaman maniyin da ya gani a tufafinsa sai ya je wanke. Wannan yana nuna mana mene? Ashe sai na Umar yana daga cikin wanda Imam Malik ya dogara da shi akan maniyi, ruwan maniyi najasa ne. Ruwan maniyi najasa ne. Domin da sai na Umar ya gani, amma me yace? Wankewa yayi. Da ba najasa bane sai ya rabu da shi ko ya kankare. Domin akwai saɓani har a wajen sahabbai, shin najasa ne shi ruwan maniyi ko a'a kazanta ne, kaman majina ne. Majina ai kazanta ne ba najasa ba, ko yamu kazanta ne ba najasa ba, zahiri ne. To shin wannan najasa ne? Domin wata riwaya ta zo cewa manzo Allah ya an taba gani a tufafin shi, Aisha ta ce na kankare mishi, amma kuma riwayoyin da suka zo a Muslim da sauransu ya na wanke mishi. To kaga sai na Umar shi ya tafi akan cewa najasa ne, shi yasa ya wanke shi. Ina fatan an fahimta. Duk wannan akan cewa najasa ne ko ba najasa bane, wannan qutila bahsan. Akwai rubuce-rubuce mai nisa. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya ya littafi kaman haka, mun littafi kushin da guda akan rikici tsakanin malamai fuqaha, shin mani najasa ne ko ba najasa ba? Akan shi kawai sai da ya littafi guda ya tattara maganar su. Ina fatan an fahimta. To anan Imam Malik ya ɗauki wannan fahimta, yace sai ya wanke wa nadaha ma lam yara, shauran kuma abin da bai gani ba ya zato sai ya yafi. Ashe idan mutum yana zaton najasa, wannan shine abin da malaman fiqh suke gaya mana, to nadaha alaihi, ya wajaba sai ya yayyafi ga wannan abin nan din. Idan yana zancen zai iya yiwa ya watsu, to in ko bai yana ba zaton shi bai kusa da yaqini, a wannan mustahabbi. Ina fatan an fahimta. Wa azdana aw aqama, nan sai shi mai ruwayan yace ko dai ya kira sallah sannan ya sada iqama, ko kuma a'a kawai yayi iqama ne sannan ya fara sallah. Aw anan tufid mene? Tufid shak ko kwanto. Kun ga ba sai na Umar din ne ya faɗi wannan ba, Allah ya ƙara masa yarda. Amma menene wanda ya faɗi wannan shine mene? Shine rawin hadisi. Ina fatan an fahimta. Rawin hadisi shine ya faɗi cewa ai Umar bin Khattab Allah ya ƙara masa yarda yayi haka din. Yace summa salla, bayan ya je yayi wankan ya wanke wannan jizan, sannan yayi sallah ba da irtifa'i duha, amma bai sallan ba lokacin da rana take hudowa, sai da ya bari rana ta dan daga kamar irin ƙarfe 9 ɗin nan misali yanzu lokacin sallar duha, sai ya sallaci subahi mutamakkinan, watan lokacin shi duha din watan ranan ya daga sosai, sannan sai ya sallah. Ina fatan mun fahimta. To wannan hadisi kenan. Sai na gaba yake cewa haddathani an Malikin an Isma'il ibn Hakim an Sulaiman ibn Yasar anna Umar bin Khattab gada ila ardihi bi jurfi فوجد في ثوبه احتلاما فقال: لقد ابتليت بالاحتلام منذ وليت أمر الناس. فاغتسل وغسل ما رأى في ثوبه من الاحتلام، ثم صلى بعد أن طلعت الشمس. Wannan shi ma asar ɗin yana daɗa bayyana mana na farko. Yace Imam Malik, Imam Yahya ya ce na karɓo daga Malik, shi kuma Imam Malik ya karɓo daga Isma'il ibn Abi Hakim, wancan wanda aka ruwaito wancan hadisin na farko daga wajensa, shine shi kuma ya karɓo daga Sulaiman ibn Yasar. Kaga wannan dan uwan Ata ibn Yasar, babban malamin fiqhun nan wanda muka ce yana daga cikin fuqaha sab'a, ko yana daga ciki. To shi kuma ya ce mene? Kaga ya ce anna Umar ibn Khattab, kaga shi tabi'i ne, din ya ce mana Umar ibn Khattab ya kaza, zai yi ya rayu da shi. Ina fatan an fahimta. Yace to Umar ibn Khattab gada ila ardihi. Umar ibn Khattab kaga tafiyan ma jijjifi akai, watan yayi jijjifi ya zuwa wata yanki daga cikin inda yake jagoranci, ita ce garin Jurf. Fa wajada bi thawbi ihtilaman, sai ya samu a tufafin shi akwai maniyi na mafarki. Yace fa qal, sai Sayyidina Umar bin Khattab ya ce: laqad bulitu bil ihtilami منذ wullitu amra an-nas. Yace Allah ya jarrabe ni da yawaita mafarki tunda aka dora ni a jagorancin mutane. Shine irin bayanin da muka yi, dalilin da yasa yake yawan mafarkin. Fagtasala, daga nan sai na Umar yayi wanka, wa ghasala ma ra'a fi thawbihi, ya kuma wanke abin da ya gani a tufafin nasa. Kaga shikenan mu Malikawa watan mani najasa ne a wajen mu, shi yasa ya wanke. Thumma salla, daga nan sai ya salla ba'da an tala'at ash-shams. Kaga shi ma wannan yana fassara mana wancan hadisin da yake faɗi ba dan sifa'i duha mutamakkina. Yace sai ya salla bayan rana ta daga, ta daga. Wannan asar din yana fassara mana asar din da muka wuto a baya. Ina fatan mun fahimta. To kenan wannan yana nuna mana a ce idan rana tana bullowa haramun ne a yi sallah a nan. Ba a yin sallah ko da sallar musamman ma ko da sallar nafila. An fi son ka jinkirta ta sai ranar ta daga. Duk da ya halatta sallan faradi ana yin ta a sallah ta daruri. Ina fata an fahimta, ko irin inda aka karhanta, amma akwai inda makaruhi ne, akwai kuma inda a haramun ne a nafila a nan. Saboda menene malamai sun kawo illan shi a lokacin masu bautar rana suke mata sujjada, sai kai ma kai kama da su. Wasu lokacin wasu kuma suka ce a'a, lokacin shedan yake cewa to ni ma bari in yi nawa, to sai kai kama da shi. Ina fatan an fahimta. Wannan dai abin da suka faɗa kenan, wallahu a'lam. Ina ganin nan za mu dakata. Kafin mu ɗan je da amsa tambayoyi, akwai tambihi da nake so in ɗan gido Allah kaɗan, duk da akwai ababen da ya kamata mu yi tambihi a kansu, amma za su rinka zuwa ɗaya bayan ɗaya saboda mu samu kyakkyawan fahimta da juna. Galiban idan muka zo muna karatu, har gobe dai ina faɗi, mu zaman mu a nan abin da ke tara mu shari'an Allah da koyarwan Annabi Muhammad. Ina jin duk wajen nan ba wanda ban taɓa zuwa na gayyato wani na ce maka zo mu yi karatu ba. Kai ne dai Allah ya sanya maka soyayyan wannan jalsa da shauransu da soyayyan hadisin Annabi Muhammad, dalilin soyayyanka da Annabi Muhammad kaga bari mu zo mu zauna ni wannan. To duka abin da ya tara mu, mun taru ne domin Allah, kuma taruwa na Allah mu samu kyakkyawan fahimta mu gane addinin musulunci, wanda kuma shine mu raya sunnan Annabi Muhammad. Domin haka manzon Allah ya zauna da sahabbansa, karantarwa a masallaci, wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan. Ina fata mun fahimta. Galiban idan muka ga mas'ala wacce take barazana ne ga al'ummanmu, muna yin kwacin gwargwadon mu abin da muka sani. Ba mun ce mun fi kowa sani ba ne, ba muna da'awan mu ne gwanaye wajen sani ba, a'a mu almajirai ne. Amma abin da muka sani mukan ƙoƙari mu kauda tunanin al'umman mu akan wannan, don mu dawo kan shari'a na gaskiya, yanda iyayenmu da kakanninmu suka bauta ma Allah suka tafi lami lafiya, mu ma muna neman Allah ya ba mu ikon yin haka. Ina fatan an fahimta. To wani lokaci idan muka zo muna maskawo da wasu matsala, misali zaka ji muna karar, idan na zo ina magana akan misali, kada mutum ya zo kana kawo ɓanna a addini kana fakewa da dala'ilu. Ba ina condemning din masu karatun dala'ilu ba ne. Ina fatan an fahimta. A'a, dala'ilu ai na taɓa kawo riwayan wanda daga cikin azkar ɗin Shehu Tijjani ne.
Wanda ya laƙana ma Shehu Tijjani wuridinta ba. A da yanda take wuridi ake, yanda ake ba da wazifa haka ake ba da ita. Mahaifina wanda ya haife ni abin da ya gaya mun kenan, ya shekara ya kai kimanin 50 akan haka. Ina fatan an fahimta. Kuma menene ni abin ni shi ya koya mun ma, shine ina daga cikin abin da ya koya mun falle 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 lokacin aka koya mana. Amma menene karanta shi a bauta ma Allah abu ne mai kyau, turba ne na waliyai. A haddace shi, a iya shi, abu ne mai kyan gaske, ci gaba ne ga al'umman. Ina fatan an fahimta. Me yasa mun rayu da wasu malamai waɗanda muka ga wallahi akan wannan suka koma suka zama waliyan Allah. Misali, duk wanda ya san mai shekaru irin nawa ya san babban malami waliyin Allah da aka yi shi, Malam Audu. Malam Audu, a ba malam kuma daga Malam Dogara, Malam Audu Sa'a da Rabo. In ka gan shi ka ga babban bawan Allah kuma makarancin wannan ne. Idan ya tsaya zai maka sharhin mai dala'il, wallahi ka ɗauka shine Imamu Jazuli. Mun ga Malam Muhammadu Talibi, Allah ya ƙara masa yarda. Idan yana maka dala'il, wallahi kai ka ɗauka tare aka zauna aka rubuta da shi, kuma akan shi ya bauta har ya koma ga Allah. Babban bayin Allah ne na gari. Sannan mahaddata mun ga babban bawan Allah ga irin su Shehu Malam Shu'aibu Gurgu, Allah ya ƙara masa yarda, mai makarantar Jazuliya. Sannan ga irin su Malam Babba, ga irin su yayanmu Malam Iliya, Malam Iliya gidan Malam Hassan. Tun muna ƙanana akan wannan turban ake. Abu ne mai kyau, amma abin da muke magana ba mu yadda ba, ka ɗauki wannan da sunan cewa a'a kai bari kai mata wani abin da ba waɗannan suka yi ba, kuma a ciki ka rinka tusa matasa wasu bama bamai wanda in mun riƙe su al'umma za ta rasa addini, za ta rasa abin da za ta rayu a kai. Mu a kansu muke magana, amma waɗannan ai mu juzu'i ne mu nasu, makarantanta, mahaddatanta, masu bauta ma Allah da wannan. Ina fatan a fahimta. To ni abin da nake nufi kenan, ba wai ina nufin ba ne wani ya ce ai ina condemning din, subhanallah. Ni yana daga cikin abin da nake gode ma Allah, yana daga cikin abin da na karanta falle bayan falle a gaban mahaifina. Sannan makarantansu abokanmu ne algafsu mana. Abu ɗaya ya hana ban yi haddan dala'ilu ba. Menene haddan alqur'ani? Sai mahaifina ya fi ƙarfafa ni akan wannan. Ina fatan an fahimta. Amma abin da na koya a wajen mahaifina yana daga ciki ɗaya bayan ɗaya. Bal sai da ya kai ma har ya koma ga Allah tara mu yake yi, karanta in ji yanda na yi haka kai. Ina fata an fahimta. Sannan akwai matasa wanda masu alkhairi ga sunan da yawa makarantan shi, ga su irin misali kamar su Malam Iliya, ga su Malam Idi nan gidan Malam Ali. Tun muna yara abokina ne, amini na, amma shi ya ƙarfi a nan, ni kuma ne ƙarfi a can. Muka zo kuma daga ƙarshe muka taru a makaranta muna karantar da haddan Qur'ani tare. Kaga duka alkhairi ne, ba muna kwandemin din a'a, a yi shi a bauta ma Allah abu mai kyau, amma a riƙe shi a ƙarƙashin shi a rinka tura wasu bama-bamai, a rusa ilimi, ai wannan, ai wannan, a halasta ma mutane, a rusa aqida, tauhidi da wane ne, a halasta ma mutane abin da yake ba haramun a musulunci, duk a ƙarƙashin dala'ilu. Babu wannan a musulunci, babu wannan a musulunci. Abin da muke faɗa da shi kenan, ba wancan ba. Kuma ba wai yaƙi ne muke yi ba, a'a, faɗakarwa muke yi. Wannan kuskure ne. Mu ba mu ce mutum ɗan aljanna ba ne ko ɗan wuta, a'a, kuskure ne, mu dawo yanda magabata suke. Ina fatan an fahimta. To do Allah abin da nake nufi kenan, kila in wani ya fahimce ni kuskure, to do Allah yayi haƙuri, ya kusuri ne na wani ɗan adam, amma ni abin da nake nufi kenan. Sannan makarantansu kuma yanzu misali in ka ɗauki anguwanninmu da al'umman kusan kowane gida da shi. Eh, in kana neman zakin dala'ilu, ni ma a gidanmu da shi, Alhaji Sadauki nawa akwai dala'ilu alaga muku malam. A duk wanda ka ɗauka zaka ga in manyan ba su da shi a gidan za a iya samu. To abu ne wanda aka bauta ma Allah da shi, kuma wallahi zaka iya zama waliyin Allah. Da yawa askarin auliya'ullah, dariƙan qadiriyya idan ka ɗauko ta zaka ga yana daga cikin babban auradun su. Idan ka ɗauki ɗariƙan shazuliya sai ka samu wannan. Shehu Tijjani da ya dinga yin ɗariƙoƙi, a cikin wayancan ɗariƙoƙin ne fa aka laƙana mishi wannan, amma har ya zama ƙutubi, aka yi ƙutubaniyan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai bar dala'ilu ba, yana daga cikin askaru nashi. Ina fatan an fahimta. A abu ne mai kyau, amma ka yi ƙoƙari ba wai kawai ka buɗe a karanta ma ba. Babi na gaya mana wani babban malami bawan Allah, ana ce mai Malam Baba. Malam Baba idan ya fara, in ya buɗe haka ya fara karanta dala'ilu, wallahi tallahi ya ce mana wajen wallahi kanshi ke yi, a rasa me ake sawa. Sai da wannan shi yana mamakin ma ka karanta dala'ilu, kai ka karanta watan Kai daga nan ka ɗauka daga nan ka kai nan inda za a ije. Ya ce abin mamaki ka karanta ba a kawo maka kyauta ba. Ya ce ina ganin kamar anya zuciyar da sauƙi. Dan ya yaka ya ce a gabanmu ya zo ya haka, ya ce aka kai nan ba a zo an ba ku komi ba. Ya ce to bari ku gani. Yana yin haka ya ce wallahi bai wuce falle uku ba. Kawai wannan ya zo ya kawo kaza, wannan ya zo ya kawo kaza. Ina fata an fahimta. To kaga in kai na da shi ai ba sai ai Allah biya, Allah ya daɗa biyan ka. Ina fata an fahimta. Amma menene da na da laƙana shi ake yi kamar yadda ake laƙana ɗariƙa, ba kawai mujarradin ka buɗe ba, sanadi yake da shi muttasil muttasil. Ni na taɓa ganin wani shehi da ya mishi taƙiƙi a cikin malaman Misra, wallahi sanadi yake da shi muttasil. Allah dai bai kaddara zan samu wannan ba ne, ko dun Allah bai sa na haddace da la'ilu ba ne ban samu wannan ba, shine ban sani ba. Amma shi yana da sharhi, littafin nashi ma an taɓa siyowa an bani, har na kawo ma malam Bubba, Allah ya ƙara masa, Allah ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa lafiya. Ni da kaina na kawo masa sharhinta. Ina fata an fahimta. To do Allah in wani ya fahimce ni haka, yayi mun afuwa, ba abin da nake nufi ba kenan. To akwai tambaya ɗaya a banda kai, akwai wani? Yawwa, wala Abdulrashid ta sai wata.
Game da ikamar sallah ne ma.
Na'am.
Sai misali bisa kaddara ko kuma in ce wani bawan Allah ne ke neman bayani.
To.
Yin ikamar sallah ne sai zamto ma ya ɗan samu gafala.
Na'am.
Sai ji kamar limamin ya tada sallah.
To ya yi iqama?
Eh, kamar mamu haka.
To.
Zai bi liman sallah.
To.
Ya ce tare ikamar sallah. Sai ji kamar liman ya ce Allahu akbar.
To ai in zai shiga jam'i mutum da yake tada iqama, ba kowanne in ya zo sai yayi ba.
Na abin da nake nufi ma.
Na'am.
Kamar misali za su ba mu sallah.
Na'am.
Ni ina karanta Allahu akbar. Na kai na idar.
To.
Za mu saurari ka
Liman ya eh.
To sai saurari kamar sai ji kamar liman ya riga shi sallah. Sai ya ɗaga sauti a ga wanda suke baya suke nesa idan su ma kawai su cewa an shiga sallah.
Ya shiga gaban liman?
Eh.
Kana nufin wai ya ce Allahu akbar kafin liman?
Eh, Na abin da
Okay. Misali ina magana ne akan cewa ya an zo za a yi sallah, sai liman shi ya ce Allahu akbar, ai an zo sai ladani ya tada sallah, ko kafin liman ya ce Allahu akbar sai maza ya riga malam masallaci.
Shin zai maimaita iƙamar idan misali?
Yawwa. Yawwa, to tambayan shi ne ce shi sai ya maimaita iqaman ko ba sai ya maimaita ba? A'a, ai abin da zaka riga liman ya zama na babu sallah, idan ka riga shi niyya na sallah, idan ka riga shi assalamu alaikum, to ka rubuta sallah. Amma nan faɗin Allahu akbar yana daga cikin fada'il, ka fahimta? Din ya gama wannan, ko da wasu sun ɗauki wannan, to shi sai ya canza nashi, amma ba ya tada iqama ba.
Ba wata.
A'a, ba iqama zai tayar ba, ba iqama zai tayar. Ai iqama ɗaya ce. Ka duba nan hadisin manzon Allah mana da suka tada iqaman, ai barin su yayi, an ɗauki ka kaddara dai ko sai da alwala ne ai za a jima, to ballanta na wanka. Amma ko manzon Allah bai ce ku ƙara tada iqaman ba. An fahimce ni? To Allah ya dace da mu.
Hadisi na farko da aka karanta.
Na'am.
Yayin da aka tada iƙama, manzo Allah ya tuna da najasa a jikin shi, ya je don ya wanke.
Na'am.
Ya nuni da mabiyan wanda suke bin sallah cewa su tabbata a yanda suke.
Na'am.
Har ya je ya dawo.
Na'am.
To kenan ya nuna cewa kamar ko akwai a gaba ne akwai inda aka ce a samu ya samu mustahalifi.
A nan ai ba a sa mustahlif ba.
Wai akwai wani hadisi ne da
A nan ba mustahlif. Malam yana magana a mustakhlif wanda kaman misali a tana sallah sai alola ya warware, sai ka kamo shi ka ce wannan. Ai wannan ba a ma fara sallah ba, iqama kawai aka yi. Ai shi kana istikhlaf ne yayin da aka riga aka shiga sallah. In an riga an fara sallah shine in ka tuna sallah za ta warware sai ka kamo wani ya ci gaba. Ina fatan an fahimta. Amma idan ko daman iqaman aka yi, daman abin da ake kokonto shin ma ya ce Allahu akbar ya shiga sallah ko a'a kawai ya tsaya ne kamar riwayan Bukhari, sai kuma aka ga ya ce ku dakata, sai ya fita je wanka ya dawo. Ka fahimta? Wannan ba a buƙatan wani kafa wani. Akwai wanda dai manzo Allah ya bi su sallah, kamar sayyidina Abubakar ne Siddiq, ya manzo ya taɓa fara sallah, an jira manzo Allah lokacin rashin lafiya bai fito ba, sai ya zama manzo Allah ya ce murru Abubakar bis sala, kuma umurci Abubakar ya muku sallah. Abubakar na cikin yi sai manzo Allah ya samu jin daɗin jikin shi, sai ya fito. Yin ana cikin yin sallah sai na Abubakar tun da ya fahimci cewa a Sahabbai suna cikin sallah, manzo Allah ya fito ko sai ana dan irin in kakkaucewa nan, shi ma da ya ga ka kawai sai ya zamo sai ya dawo baya. To ga imamun a'imma, limamin limamai, sai ya bar manzo Allah, manzo Allah sai ya cika sa musu sallah. Ina fatan an fahimta, ka ji wannan. Sannan manzo Allah ya taba bin sayyidina Abdurrahman bin Auf sallah. Sayyidina Abdurrahman bin Auf shi sallah cikakkiya ma manzo Allah ya bi shi. Yana ko daga cikin mubashsharuna bil janna. Ina fatan an fahimta. To Allah ya tambayan ka da tsawo ne in ba to malam gali ai na ga ya matsa ne. Mu je.
Na takarda.
Allah.
A takarda. Nan mai tambaya yana cewa wai menene hukuncin mutumin da ya jingina matan shi? Shin idan an yi jinginan nan matan tana da gado?
Ban gane ne.
Abin da Bahaushe ke kira jinginan mace shine kamar misali yana da mata, ɗaya daga cikinsu sai ce ta yi haƙuri zai ƙara aure, misali ya bata wajen zama, ba dole ba ne ta bar gidan, ya bata wadata, sai ya ƙara aure.
To in shi in tana da gado?
Na'am.
To abin da yake ake aure yana warwarewa da abu biyu na musulunci, imma talaq ko kuma khul ko kuma alkhul. Ko dai ya zama ne ya ce na sake ki, je ki zauna, na kyautata miki, askinuhunna min haythu sakantum, ko yanda Allah yake faɗa, ku sauka ku ba su wajen zama da shauransu, ku kyautata musu, shikenan sai ya sallame ta da saki. Ai na fatan an fahimta. In ya sake ta shikenan, sai ya zamana cikin dukiyar shi, misali tana tare da ƴaƴan shi, sai ya haɗa ta da gida da menene, ce to je kiki zauna ki wannan. Daga nan kuma shikenan. Amma in shi ya mutu ta gaje shi, ko ita ta mutu ya gaje ta, babu wannan. In dai ya yi mata irin wannan, an fahimta, za ta iya ta je ta auri wani ma su zauna, ga ƴaƴan shi tana tare da su, sannan kuma ga wani mijin tana da shi, har ma ya iya kila su haihu tare. Ko kuma a'a, hul'i. Hul'i shine mene? Idan mace ta ga ba za ta iya auren mutum ba, ta gani ta ce a wallahi ita fa auren nan a raba shi. To in ko za a raba shi, shari'a ya ce a to dole ko ki kawo mishi iwadun, wata musanye daga sadakin shi. Sadakin dai ba duk tunda an ga an yi aure an tare, ta ci sadaki, amma ta kawo mishi wani kiman abu wanda zai sauƙaƙe mishi ya ɗan rage zafi wajen yin aure. An fahimta? To a nan saɓanin malamai, shin alkhul'u talaqun ne ko alkhul'u faskhun ne? Ina fatan an fahimta. A wajen Imam Malik shi ina ganin cewa shin aure bata saki, hul'i bata aure ne ko kuwa saki ne? Saɓani kabir. An riwayo riwaya guda biyu a wajen shi, amma a wani riwaya mai ƙarfi a wajen shi faskhun ne, batawa ne, ba wannan ba. Amma duk da haka daidai yake da saki, sai dai ma'anar shi kawai alfasu. Amma malamai da yawa sun tafi akan talaq ne. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to in an yi haka wannan ba shi ma in an yi hul'i ta riga ta yi idda sai wannan har ta yi aure, ba gado a tsakaninsu. Ina fatan an fahimta. Na'am.
Shi kulkin kafin ta bashi wannan abin da ta bashi sai ta rasu.
Na'am.
Gadon ta zai ci gadon ta ne ko zane a biya shi?
To in kafin ta bashi tana nan a matan shi kenan. Idan ba ta riga ta bashi ba, ka kaddara suna shari'a ne a kotu, an ce ta ce ita sai an yi hul'i, kuma sai an yi hul'i, ita sai an raba auren, sai an wannan, alƙali ya ce to an yi, ku je gida a yi sulhu, ku je gida a kira baban, a yi menene, a yi duk dai abu yaƙi. To Alƙur'ani ya ce fa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. In sun rabu kowa su je Allah ya azarta shi da wanda ya dace. To a nan me zai faru? Ana cikin yin haka sai ta rasu. A ai dawowa zai iya ce a bani gadon matata, domin tana nan akwai sadaki, akwai auratayya a tsakaninsu. Da shi zai rasu, daman gashi da ina da wasu jibga jibgan wani, sai ka ganta wajen nuna ma alƙali kaddarorin shi a gaba. Yawwa, saboda menene? A bata. In su biyu ne ma da wasu ababe kan zai ka ji tana tumuni na ne ai, sai an bata. Ina fatan an fahimta. Ka gane? Idan shi ya riga ta ko ita ta riga shi, in dai ba a riga an auratar ba, to suna cikin isma na auratayya. Ka gane? To Allah ya ganar da mu alfarman Annabi Muhammad.
Ga wani mai tambaya guda ɗaya ƙara rubutu.
Malam Sani, ai lokacin ne. To menene? Malam.
Mai saki nawa ne?
Na?
In talak mai saki nawa ne?
Kaman yaya?
Ƙarƙashin hul'i.
Ba'ini ne ko raja'i?
A'a, ai ya danganta da galiban ana yin akan yi saki ɗaya ne. Saboda menene? Abin gajiya ne ta yi, ta ce ba za ta yi wannan ba. A shari'a ba a rubuta saki talaq ba'in kai tsaye. Shari'a ba ta cewa to bari a rubuta maka saki uku. A'a, sai an ta yin dibarbaru, bar dai a dai bar shi ɗaya, bi ma'ana bai nuna subura. Wato wanda insha Allah zai iya yiwa. Ka gani? Kad yaj'al Allah kad yuhdisu can cikin suratul talaq Allah yana magana la'alla Allah yaj'al la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Allah zai iya farar da wani abu. Sai kaga kuma a wannan period din da za ta je ta karkin shi, to ai kai ne kaza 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 kaza, to ai kin kuma kaza kaza, to shikenan siyo mun kaza. A kana ji siyo mun kaza, ce wata ne yake kaza ta kuma in ba ta riga ta gama idda ba, to daman fa matan shi ne, duk wanda ya shiga zai nemi auren shi, a to ya yake shi, eh ya yake shi. Amma tana gama iddan nan ko da saki ɗaya ne, to alaga su malam fa sai ta darda. In ya dawo ya ce wallahi wallahi, ta ce to bilayi kila kuma da ƙarshe. An fahimta? In ta riga ta gama idda da saki ɗaya ko saki biyu, to sai ta zaɓa miji. Amma idan ba ta riga ta fita ba a nan, a'a, mijin ya zo yayi wannan, ta kuma nuna za ta yi wannan, a'a, to dukan kowa ya shigo ya koma da matan shi.
Dawo mai da kuɗin ne.
Na?
Dawo mai da kuɗin ne.
A to kuma tunda za ta koma ayi magana ma, kai ma ganin za a ɗan yi decoration ne. Ta ce to dai kuɗin ba za a ɗan gyaggyara, daman ba mu da kaza, sai ka ji ana to ko in ƙaro miki ne. A amma ai aure abu ne matan malam fa alaka ne ta mai kyau. Yawanci mu ne fushi da fushi in yayi sai kaga, amma bai kamata a yi fushi ba. Amma zaman Imamu Abu Hanifa idan aka yi haka, ka sani idan yadda wani an ta ƙara iddan farko, sai ya zo ya ce zai dawo da ita, ya lallaba ta, ya lallaba ta, ta ce to shikenan yanzu ta yadda za a ɗau, ba a mazhaban Imam Malik za a ɗaura aure a igiya nawa ne? Idan an yi saki ɗaya za a ɗaura aure a igiya biyu. To idan a mazhaban Imamu Abu Hanifa ne fresh za a dawo. Sai a dawo gaba ɗaya, sai a ɗaura fresh ɗin aure ba sakin ko ɗaya. Su a wannan tafiyan da wannan idan ya tafi da wancan sakin. Ina fatan an fahimta. Yawwa, ina fatan an fahimta. To su a haka suke fahimtar matsala. To
Malam,
ko suna da 'ya'ya ana yin hulɗi.
Allah ya mace malam, to zan iya zuwa awai kenan in dawo. In je wani maza ba in dawo kawai ci gaba da abin.
To ai maza ma bai ce maka wai in kai kulli shi ke da ba. A ka fahimta ba. Su a mazhaban Imamu Abu Hanifa in za a daura auren ko an yi saki ɗaya, idan aka dawo to za a daura auren ne babu sakin. Za a daura a daman saki ɗaya ne. Mu a mazhaban Imam Malik za a daura auren da saki biyu. Amma su a auren za a dawo farko ne ba an bi ma'ana tunda an karkare wancan auren to yanzu za a yi wani sabo ne sai a gina rayuwar kuma. Amma mu a mazhaban Imam Malik gini ake a wancan. Ka gane? Yawwa. In kana mazhaban to mu kuma mahakimin shar'iyyar mu duk mahaki ga alƙali na Malam Bashiru Bare Bari. Duk mahakimin shar'iyya, court of shari'a, shari'a court namu duka akan mazhaban Imam Malik. Sai wasu ƴan matsaloli ne akan ɗauko a wasu mazhabobi saboda a samu maslaha ga al'umma. Ina fata an fahimta. Ba ka ci gulun ba ka ji wanda ya sai ya koma wata mazhaba. A'a.
Kusan malamanmu suna fatawa akan idan mutum ya saki matansa har ta je ta yi aure ta dawo. To da ta je ta yi aure ta dawo, to idan ta dawo gidansa ya ƙara dawo da ita, aka ƙara wani aure ya dawo da ita, za a ɗaura akan wannan saki ɗaya ne da suka rabu.
Eh, ai wannan shine mazhaban Malik, shine abin da muka faɗa. Akan shi za a daura, gini ake yi akai. Mazhaban Imam Hanifa ne muka ce suke dawowa fresh. Wancan auren ya kare, to wannan sabo ne za a gina. Kaga ƴan mazhaban Hanafiya hani Allahu. Amma kai kada ne haƙuri da irin wannan. Shi mazhaban Imam Malik me yasa yake da tsauri? Abin da yasa yake da tsauri, Imam Malik bai yarda da wasa da shari'a ba ko kaɗan. Duk da wannan ba ina nufin cewa Imam Abu Hanifa ya yarda da wasa da shari'a ba ne. Kowa akan yanda yake duban nasu yake fitar da hukunci. Shi Imam yana da wani abu da yake cewa saddin zari'a. Watan mu toshe kafan saboda kada ya kullar da wani abu. Kada mutane su zama da kawai shikenan to ai mi ga na sake ta saki ɗaya, ai zan dawo, da na dawo ai amarya ma, amarya da ango shikenan. A'a, kada ya zama wasa. Sai za Imam Malik to in yi ɗayan ba ta tsufa tana nan.
Tana nan ko da ko za a shekara nawa ne. Ina fatan an fahimta. Shine ba kada a ba da dama ne shari'a ya zama abin wasa. Ina fatan kun fahimta. Yawwa, abin da ake nufi kenan.
Na'am, mai tambaya wannan ya
Ayi haƙuri da Allah. In an ɗauko aure ne da samari ne a wajen da yawwa, har wanda bai da mata ma kan tambayoyi ke.
Tambaya na farko ya ce da Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, dan Allah tambaya na a nan shi na farko, na ji wani mawaki yayin da yake yaban annabi, da ya yabo ya yabo sai ya ce Annabi Muhammadu ka daga Allah. Sai kuma tambaya na biyu sai yake cewa da Allah na yi sallah ne, da ni sallah sai na tuna akwai wani rana nan da na taɓa tsallake wata sallah guda ɗaya. Na kasa gane wata sallah ne kuma na wata rana ne, ya zan yi?
To, bari mu fara daga sallah tukunna sai ta ji daɗi. Wancan ba daɗi. A mutum ne yake sai ya zamana yana yin sallah. Mata ma ka ku kosa. Abin da ke faruwa waɗanda suke wancan tambayan ma shi ma yana da kyau, addini yake so ya fahimta. Ina fatan an fahimta. Ba daidai ba ne misali kada je bauta ma Allah da wannan fahimtar kuskure. Kada ku tana shi kila kai ka sani ne. Wanda ya faɗa haka ɗin shari'a ba wasa ba ne algasu mala. Yi wani abu ne da wanda da dalilin shi aka halicce mu. Yau wato duk Allah mu rinka fahimta sosai. Ba muna zama ba ne wai duk mu aibanta wani, a'a, mu muna son mu fahimci yadda addini yake. Shi wanda ya sallah sai ya zama na sallan kila a zuhur ne ko la'asar, ya san dai bai yi ba, amma kuma ya kasa gane wace rana ce. To a wajen malamai wanda abin da ya fi ko a mazhaban Imamu Malik, idan ya zama na ƙaza'i ne irin wannan, sai ka duba ta idan ta kai salloli shida, daga salloli shida abin da ke bayanta, to in ka zo wannan sallar za ka rama, za ka yi sai kai sallar da take lokacinta a yanzu, sannan sai ka rama wancan. Amma idan ya zama na irin wannan matsalar ne a wajen malamai, jumhurin malamai abin da suke cewa shi kenan kawai ka rama sallan, Allah shi ya san inda zai sa ta, sai ka bi abin da istighfari, Allah ya gafarta maka. Ina fatan an fahimta. Amma ba irin watan fatawa irin na mutamaslafa na yanzu ba. Salafiya su yanzu ma yan modern addini modern suna modernizing din masail su yanzu. Sai ya ce maka ai shi kenan ba sai kai maka rabu da ita kai fa. Ina fata an fahimta. A'a, zai rama ta sannan kuma sai ya bita da istighfari, Allah ya masa gafara. Ina fata an fahimta. Shi kuma wancan da ya zo yana magana mawaki, shi sa majalisin mu na jiya duk akan irin waɗannan ababen muka yi. Saboda menene? Wanda suka shirya majalisin mawaka ne kuma suka kira ni, kuma ku kun san in kun kira ni in na gani sai na faɗa. Yawwa, sai dai in ba ku kira ni ba. Da suka yi muka zo shi wannan bawan Allah da ya zo ya magana ya ce annabi ya ɗaga Allah. To abin da za mu lura mishi a nan shi ne Allah ba kayan nauyi ba ne, amma abin da nake ƙaddarawa harshen shi ne ya kuskure, ya so ne ya ce annabi ya ɗaga ambatan Allah. Abin da nake gani ya kamata ya so ya ce kenan, ƙila kuskuren harshe ne ya kai shi sai ya ce annabi ya ɗaga Allah, amma ma'anan shi kaman ya fi kusa da a ce ya so ne ya ce annabi ya ɗaga ambatan Allah. To idan yana nufin annabi ya ɗaga ambatan Allah ne, a wannan Allah zai gafarta masa, domin wani bawan Allah ya taɓa yin, ya tabbata a hadisi, dabban shi ta kucce, ya neme ta, ya neme ta, ga ruwan shi ga abinci, ya rasa inda ya je ya zauna irin ya yanke shi kenan kawai mutuwa ta zo. Yana buɗe ido kawai sai ga Allah ya dawo mishi da dabban da abincin da komi, sai ya tashi saboda murna yana cewa kai Allah na gode maka Allah. Ne bakon ya ce Allah kai ni ne bawanka na gode maka, sai harshen shi ya riga sai ya ce Allah kai ne bawana na gode maka. Maza Allah sai ya ce a wannan Allah ya gafarta masa. To shi ma wannan wanda ya faɗi wannan muna tunanin in Allah ya da Allah ya gafarta masa, amma dai ya faɗaka ya gyara harshen shi. Annabi ba Allah ya ɗaga ba, ambatan Allah ya ɗaga. In ya faɗi wannan sai mu ce mishi ai shine ash'aru shu'ara, shine shugaban mawaka. Amma in ya faɗi wancan a to mu kaurace mishi ma za mu. Amma ina ganin duk Allah a faɗakar da shi ya kamata ne ya zama annabi ya ɗaga ambatan Allah. Yawwa, in ya zama wannan a to shine shugaban mawaƙan annabi Muhammad. Mu a wannan dan mas'alar fa amma yawwa kada shawar mawaƙan su taro su dawo sai ina bibita wannan. Yawwa, Allah ya gyara mana, Allah ya gyara harsunan mu, Allah ya Gyara zukatanmu, Allah ya tabbatar da mu akan shari'a madaidaiciya, Allah ya sanya ikhlasi a dukkan lamarinmu, Allah ya tausaya mana, Allah ya jikan mu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.